Tekun Iblis. A bidiyonmu na baya mun kawo muku al'ajabin fadar shaiɗan, wato Bermuda Triangle. Yau kuma muna tafa da al'ajabin takwaransa da ke gabashin duniya, Devil's Sea, wato tekun shaiɗan. Akwai tarin wurare masu matuƙar ban mamaki a duniya, wasu a kan ƙasa, wasu kuma a cikin tekuna da makoguna, waɗanda ke da matuƙar wuyar ba da bayanin abin da ke faruwa da su a hankalce. Kamar dai a alwatukar Bermuda, to a tekun Iblis ma akwai labaru da dama na ɓacewar jiragen ruwa, jiragen ƙarƙashin ruwa, jiragen sama, da kuma labarun fatalwun jirage da ke yawo a kan ruwa ba tare da ma'aikatansu ba a waɗannan wurare. Ko da yake alwatukar Bermuda mutane suka fi sani in ana neman wurare masu matuƙar ababen al'ajabi a duniya, sakamakon Turawan Yammaci sun riga fara samar da kafafen yaɗa labarai, amma tabbas akwai wasu guraren da ke da ababen mamaki sak iri ɗaya da na Bermuda, sai dai mafiya yawancinsu ba a fitar da alamarsu ba a taswirar duniya. Tekun Iblis, wadda kuma ake kira da alwatukar Dragon, na ɗaya daga cikin irin waɗannan gurare a duniya. Wannan teku ta fara daga tsibirin Miyake da ke ƙasar Japan, kilomita 100 kudu da babban birnin Tokyo, zuwa tsibirin Bonin, inda ta shimfiɗa kilomita 110 har babban yankin tekun ƙasar Philippines, duk a cikin babbar tekun Pasifika. Tekun Iblis, wadda ƙabilar Japanawa ke kira da sunan Manomi, na ɗaya daga cikin munanan wuraren da ke zuƙo duk abin da ya kusance su guda 12 da ke kewayen duniya. A waɗannan gurare akwai ƙaƙƙarfar igiyar maganaɗisin lantarki sama da ko'ina a duniya. Dalilin da ya sa wasu ke kiran tekun Iblis a matsayin takwaran Bamudan Atlantika, wato Bamudan Pacific, shine saboda matsananciyar kamanceceniyar da ke tsakanin guraren guda biyu a wajen duk wani abin al'ajabi da ke faruwa. Tekun ta yi suna sosai tun tsawon shekaru masu yawa saboda matuƙar abubuwan mamakin da ke faruwa da ba mai iya yin bayanin yadda aka yi suke faruwa. Domin fahimtar abubuwan al'ajabin da ke faruwa a tekun Iblis, nemi bidiyonmu mai suna Fadar Shaiɗan na ɗaya. Wasu daga cikin ababen al'ajabin da ke faruwa a tekun Iblis. Na farko shine yadda Sarki Kublai Khan ya gagara mamaye ƙasar Japan. A shekarar 1274 da shekarar 1281 miladiya, wani babban sarki mai suna Kublai Khan na biyar daga daular Mongolia, kuma jikan sarki Genghis Khan, sau biyu yana yin yunƙurin mamayar ƙasar Japan, amma abin ya faskara. Rashin samun nasararsa na faruwa ne sakamakon ɓacewar manyan jiragen ruwansa da kuma ɗimbin sojojinsa kimanin guda 40,000 yayin da suka ratsa ta cikin tekun Iblis. Dole ta sa Sarki Kublai Khan ya canja shawara tare da yin watsi da aniyarsa ta mamayar ƙasar Japan. Su kuwa Japanawa sun yi ta biki, suna rawa suna waƙa, suna cewa abin bautarsu ne ya cece su daga abokan gaba. Labari na biyu shine jirgin fatalwa. Wannan labari ya shahara tun a ƙarni na 18. Fatake masu yin fatauci ta cikin surƙuƙin teku na ba da labarin ganin wata mace mai ban mamaki tana yawo a kan ƙaramin jirgin ruwa can cikin tekun Iblis a farkon shekarun 1800. Fasalin jirgin da kuma tufafin matar sun yi kama da na asalin ƙabilar Japanawa. Ba ta kula kowa kuma ba ta magana, sai dai ko da yaushe fataken na ba da labarin jin ƙamshin turare mai jan hankali daga cikin jirgin nata. Ya zuwa yau an kasa gano wannan mata, kuma har yanzu matuƙar ka kutsa kai cikin tekun Iblis kana iya ganinta. Labari na uku kuma shine makomar masu binciken tekun Iblis. A shekarun 1940 zuwa 1950, wasu jiragen ruwa masu kamun kifi da kuma wasu jiragen ruwa biyar na sojojin Japanawa Sun ɓace ɓat a cikin tekun Iblis ɗin, daidai wani yanki da ake tsammanin tsibirin Miyake da tsibirin Iwo Jima ne. Sakamakon haka, ƙasar Japan ta shirya wani atisaye mai suna Kiyomaru na biyar, wadda ya ƙunshi ƙwararrun masana binciken cikin teku tare da babban jirgin ruwansu a shekarar 1952 don gudanar da binciken ƙwaƙwaf kan jiragen ruwan da na saman da ke ɓacewa ɓat ba tare da wani bayani ba. A farkon atisayen, ƙwararrun masanan su 31 sun kunna kansu cikin tekun Iblis, kuma komai yana tafiya kamar yadda aka shirya. Amma fa bayan wani lokaci sai na'urar sadarwarsu ta katse. Abu kamar wasa sun ɓata ɓat, babu su, babu gawarwakinsu, babu labarinsu, ba na jiragensu, kuma babu koda tarkacen jirginsu. Bayan afkuwar wannan lamari ne gwamnatin ƙasar Japan ta ayyana wannan yanki mai haɗari a matsayin killataccen zango ga duk mai son tsira da rayuwarsa. Asalin shaharar sunan tekun Iblis. Kamar yadda na faɗa a baya, ana kiran tekun Iblis da sunan alwatikar Dragon, ko mu ce Dragon Triangle. To wannan suna ya samo asali ne daga ƙabilun ƙasar Sin, wato China, bisa ga yarda da cewa a wannan tekun akwai dodannin dragon a ƙarƙashinta, wadda suke lanƙwame mutane da jiragensu don su cika maƙoshinsu. Waɗannan labarai sun yi kama da tatsuniya, kuma an jima ana shelanta su tun sama da shekaru 1000 kafin zuwan Annabi Isa. Kazalika sunan Manoumi da ƙabilar Japanawa ke kiran gun da shi na nufin tekun Iblis da yaren Japananci. Sun zaɓi su sa wa gun wannan suna ne sakamakon miyagun labaran ababen al'ajabin da ke faruwa a gun, wadda ke jawo asarar rayuka da dukiyoyi. Sakamakon camfe-camfe na firgitarwa da ke da alaƙa da tekun Iblis sun taimaka wajen ƙara tada hankalin ƙabilun Japanawa tare da hana su kutsawa ta cikin wannan ɓangaren teku tun kimanin ƙarnuka 3 da suka shuɗe. Hasashen masana kimiyya game da tekun Iblis. Akwai hasashe gami da bayanan kimiyya a yunƙurin warware matsalolin da suke faruwa a wannan tekun. Masana irin su Ivan Sanderson sun ba da hasashen cewa ruwan zafi ne da na sanyi ke gaurayuwa a ƙarƙashin tekun, hakan ta sa jirage ke ɓacewa babu zato babu tsammani. A cewarsa, wannan gudanar ruwa ka iya haifar da ruɗanin maganaɗisin lantarki da ke faruwa tare da rikirkita na'urar alƙiblar jirage da ke wucewa ta gun. Wani hasashe kuma na nuna cewa dutse mai aman wuta ne a ƙarƙashin wajen, kuma shi ke haddasa waɗannan ɓace-ɓacen. Ambaliyar wutar duwatsun na iya zama silar irin waɗannan hatsarurruka, in ji wani masani, kuma ya ƙara da cewa ba iya ɓacewar jirage ba ma, har tsibirai da ke gun na ɓacewa a yawancin lokuta. Kamar dai a alwatikar Bermuda ta tekun Atlantika, ita ma wannan tekun wasu masana na cewa ai ambaliyar iskar sinadarin methane hydrate ne ke jawo wannan matsaloli da ba za su warwaru ba a gun. Lokacin da sinadarin iskar methane ya fashe, za a iya samun igiyar ruwa mai ƙarfi, ita kuma ƙanƙarar da ke ƙarƙashin tekun ka iya fashewa. Waɗannan dalilai na iya katse masu fatauci ya kuma lalata jiragensu ba tare da ya bar wata shaida ba. Duba da yawan ganin shu'uman jirage a yankin tekun, mutane da yawa na ganin tekun na da wata hanya ta zuwa wata duniyar ko kuma dai yin tafiya a cikin lokaci. Haka kuma gun na iya zama sansanin halittun mutanen wata duniyar, wato aliens. A cikin shekarar 1900, fitaccen marubuci Ba'amurke kuma masanin ilimin halayyar ɗan adam mai suna Charles Ballis ya rubuta wani littafi da ya yi wa laƙabi da The Dragon's Triangle, wato alwatikar Dragon. Bayan cikakken bincike kan abubuwan da suke faruwa a tekun Iblis ɗin, ya gamsu cewa bayanan da mutane ke yi game da hatsabibancin tekun ya wuce a ɗauke shi a matsayin almara face zahiri. A cewarsa, Ɓacewar da wasu jiragen ruwa na sojojin Japan guda biyar suka yi a cikin alwatikar ya faru ne sakamakon al'ajabin tekun, ya yi sanadiyar mutuwar mutane sama da 700. Zuwa yanzu babu wata shahararriyar amsa game da abubuwan da ke faruwa a tekun Iblis ɗin. Tabbas hakan fa shaida ce da ke nuni da cewa wasu al'amura na faruwa a duniyar mu wadda suka fi ƙarfin ilimin ɗan adam. Domin fuskantar wannan labari sosai, zai yi kyau ku kalli bidiyonmu mai suna Fadar Shaiɗan na farko ga wadda bai gani ba. Mun gode.